Lokacin da aka fara APC ma ta afku a nan Najeriya 2015, mu ne muka tallafa mata. Muka tallafa ma Buhari ɗan takarar shugaban ƙasa a lokacin, wanda kuma yau shine shugaban ƙasar Najeriya. Muka tallafa mashi da katittuka da ake ba da kuɗi, aka yi mai talla-talla, aka yi mai karo-karo, aka ba shi kuɗi, wanda mun tara kuɗi da sun kai miliyan 500 a cikin wannan tafiya da aka yi. Na buga riga ta Buhari Support Organization ta fi miliyan 5. Mun fara rally saboda Buhari, ba don APC ba, a Kaduna, ga gwamnatin PDP, ga ta shugaban ƙasa a can muka yi. Ni musamman har gidana an zo an harbe ni da bindiga saboda Buhari Support Organization da muka yi, Allah ya tsare ni. A 2015 kawai abin da nake da shi turnover, ko in ce riban da kamfani na ya ci, naira miliyan 500 ne. Ina wa'anda yanzu suke ikirari cewa su masu kuɗi ne, sun ci amana al'umma, sun kwashi kuɗin al'umma, yanzu suka fito? A lokacin ina suke? Su wane ne su? Ina shagunansu suke waɗanda suke neman kuɗi? Baya ga wannan, 2015, 2011, duk wanda zai je ya duba INEC office, ya je ya diba GI Solutions. GI Solution, ni director ne a GI Solution. Kwangilan aiki da aka bamu naira miliyan 700 da wani abu, wanda muka yi ballot paper lokacin kusa an yi failure, an samu matsalar zaɓe, sai da aka canza, sai da aka ƙara juya rana. Wa'annan ballot paper ɗin da aka kawo na zaɓen da aka yi, mu muka fara bugawa, mu kaɗai muka yi delivering muka kawo. Kuma wannan ya jaza aka ƙara ba mu wata kwangila wadda ba sai na faɗi nawa bace ba. Amma ka san cewa kenan yanzu a jawabi na abin da nake so in faɗa muku cewa ba ni ba talaka ba ne ba, kuma sauran 'yan takararmu ba talakawa ba ne ba waɗanda suke neman kuɗin da za su sai da al'umma su je su yi. Kowa bakin gwargwadon inda yake ya gode ma Allah ga abin da Allah ya hore mashi da abin da yake da shi. Ba wani ɗan takara na jam'iyyar PRP da ya mara ma wani baya ko yake bin wani ko wani abu. Hasali ma shi wanda yake ikirari shi bai taba gani na ba a fuska, ni ban taba ganin shi ba a fuska, na dai taba jin sunan shi can. Na taba haɗuwa da wani shugabansu wanda suke ikirarin su su ne yan wata yan reshen jam'iyya a ƙasa, a ta ƙasa. Akwai wanda muka tura suka je suka yi magana da su lokacin nan kafin wannan shirin da muke yi a je a yi, amma ba mu ƙara ganin su ba sai yanzu muka ji an ce sun koma sun bi Sowore sun je sun yi. Akwai wani dattijo ko wani tsoho a cikin su wanda yake ta lulluɓe huskar shi a hoton da aka nuna wajen komawa, shi ma san sun yi ta'asa, abin kunya ne suka je suka yi, yana ɓoye ɓoye. To shi kuma wannan yanzu ɗan barandan da wa'annan azzalumai miyagu da ba su san abin da za su yi amfani da shi ba wajen sukar jam'iyyarmu da 'yan takarkarinmu, shine suka fiddo da wani abu na yaudara domin a yaudari al'ummar jihar Katsina. Al'ummar jihar Katsina tana nan tana lura, tana kallo duk abin da kuke yi, suna kallo. Allah kuma da yake ba da mulki da yaudarar da kuke yana nan yana kallon ku, yana nan zai maganin ku insha Allahu. Ina mai tabbatarwa, ina rantsuwa da girman zatin Allah wanda ya yi duniyan nan da kuma wanda zai tada ta. Allah zai yi wani abu wannan zaɓen wanda sai ya turmusa hancin wa'annan mutanen da ke shugabantar mutane, irin mutanen da aka kashe ba su yi wani abu ba, irin al'ummar jihar Katsina da ke cikin yunwa. Yau akwai yaro 253,000 da suke da ciwon tamowa wanda UNICEF ta hito ta faɗa mana, wanda ga sunan ba abin da aka yi masu sai dai Medecins Français suka zo daga Faranshi suka zo suke yi. Babu wata jam'iyya ko wani abu da suka ɗago irin wannan kashe kuɗi da suke suna liƙa hotuna suna hauka, bata je cikin ƙauyuka ta ba su abinci ba, bata je cikin ƙananan hukumomi ba ta nemi garuruwan mutanen da aka koro su suke gudun hijira cikin ƙananan hukumomi ta tallafa masu ba. 'Yan gudun hijira ne ko anan cikin garin Katsina suna yawo suna wabta abinci suna ci na bola na waye ne. Shi yasa ma tsananin rashin tsaro ya kai ƙarshe, ya kai yawa, amma duk ba su duba wannan ba. Da shi ɗan barandan, saboda ƙila ba a kashe nashi ba, ko matsalan da ke akwai bata kai ingawa ba, kila yake gani cewa ba za ta kai ba. Ina mai tabbatar mashi da cewa ba sai ta kai gidan shi ba ne ba sannan za ta yi. Idan ka ji an ce gemun ɗan uwanka ya kama da wuta, ka shafa mashi ruwa. Duk wanda ke bakin daji daga Jibiya har zuwa Sabuwa, kowa da ke wannan wurin ya ɗanɗana, ya ji abin da ake yi, amma bai gani ba da mutanen da aka kashe. Shine ya fito yake batar da hankalin 'yan jihar Katsina, yake yin cin amana, wanda na tabbata zai koma ga Allah subhanahu wa ta'ala kuma zai ba da bayani. Wannan ayar wa malakum la tuqatiluna fi sabilillahi wal mustada'afina min ar-rijali wan nisa'i wal wildani allazina yaquluna rabbana akhrij lana min hadhihi al-qarya Akhrij lana min hadhihi alqaryati adh-dhalimi ahlaha waj'al lana min ladunka waliya waj'al lana min ladunka nasira. Ranan da babu wani mai shari'a, babu wani mai mulki sai Allah subhanahu wata'ala, Allah zai mai tambaya da wannan ayan. Lokacin da ake kashe mutanen jihar Katsina, aka mai da su koma baya da yunwa da tsoro da duk wani abin tashin hankali, aka kauda masu, ake nema a kauda masu imanin su, imanin suna nema ya tafi. Mi yayi akan wannan lokacin ne zai ba Allah ba'asi? Allah, na je na yaudari al'ummar jihar Katsina, na hau mumbari a gari kaza na ce kaza, da wani wasan kwaikwayo da suke yi akan social media da wannan da suke zuwa yana yi ana magana da shi yana faɗa. Wannan abin inda ya san abin da yake yi ma kan shi da bai yi ba, inda ya san addini ko da yana tsoron Allah, ba abinci yake nema ba, yana saida ma ƙananan yara form, ya ba da account ɗin shi na kuɗi su zuba mashi kuɗi, ya cinye kuɗin, ya jawo su, ya lalata masu rayuwarsu. Domin duk wanda ya shiga irin wannan abun, ku rubuta, ina tabbatar maku Allah ba zai bar shi da rahama ba a ƙarshen rayuwar shi, sai ya tozarta. Saboda abu ne ake yi ana kashe al'umma, al'umma na cikin masifan talauci, zalunci ya baibaye ƙasa. Lokacin da Allah ya umarce mu mu tashi mu ba da gudunmuwa, shi gudunmuwar da yake badawa zalunci yake ba gudunmuwa, yake ba kafirci da ruguza ƙasa da ruguza addini da imanin mutane da nasabarsu, ita yake ba gudunmuwa. Wannan ba za mu mai shari'a ba, Allah subhanahu wata'ala shi zai mashi shari'a. Amma saboda wannan abun ba zai sa mu kau da kai ba. Yau ni dai a matsayina na ɗan takara da sauran 'yan takarkarin da nake wakilta na jam'iyyar PRP, ba za mu ƙara magana kan shi ba da jam'iyyar shi da yake yi yanzu, da yake abin da yake ba mu ma san shi ba da mu cikin jam'iyya, ban taɓa ganin shi ba, ban taɓa wani abu na shi ba. Abin da muke so ba za mu ƙara magana kan shi ba, suna so su kau da mu ne daga kan maganin talauci da jahilci da ake ciki. Jahilci yau maganan makaranta ya nuna mana gwamnatin jihar Katsina kuɗin da take kashewa ga ilimi tun a 2022 naira 1,728 ne suke kashewa kan 'yan makaranta, wanda a jihar Kaduna, jihar Kaduna tana kashe naira 6,800 da wani abu kan duk kowane ɗan makaranta. Wannan su ne maganganun da muke so ku zo mu yi zauna mu yi da ku. Yau akwai yunwa kashi 70 da talauci a jihar Katsina. Yau matasan jihar Katsina waɗanda su ne suka fi kowa yawa, akwai mutum miliyan 4,800,000 da ba su da aikin yi. Su muke so mu zauna mu yi magana, ba za ku kau da mu ba ku kawo mana wannan abun ba mu daina magana kan shi. Yau akwai rashin tsaro wanda ya fi ko'ina saboda taɓarɓarewa da rashin sanin makamar shugabanci da rashin sanin makaman mulki. Yau jihar Katsina ta koma wuri ne in za ka zo shi hankalinka tashe yake. In magariba ta yi ko yamma ta fara yowa, wasu mutane kuka ma suke yi idan ba su sanya dare zai kasance musu ba. Wasu daji suke tafiya su kwana, wasu kan bishiya, wasu da duhun hatsi da dawa shi ciki suke shigewa su yi, yanzu babu, kan duwatsu da wurare ake ɓoyewa. Wannan magana ita muke so mu zo mu yi da ku. Ina kuka kai kuɗaɗen al'umma wanda yau bashin da ake bin jihar Katsina, kowane mutum mai jihar Katsina yau har da ku da ni da ke da kowa ana bin kowa naira 10,300 da wani abu. Kuɗaɗen da ake bin ku in ba ku sani ba kenan, an zo amma ana ɓatar da ku. Bashin da muka ci in ka raba shi ga kowane kan ɗan jihar Katsina, kuɗaɗen da ake bi kenan. In ƙarya nike yi kamar yadda wancan ya ƙarya, a zo a ɗauko littattafai da komi da komi ina da shi zan buga maku. In yau aka gwamnati ta hito ta ce ƙarya nike yi, zan buga shi a jaridun duk ƙasan nan, ni zan ɗauki nauyin wannan abu. Zan faɗa, zan ƙara kiran ku in ɗauki nauyin irin wannan press conference ɗin in ce bashin da ake bin kan kowane ɗan jihar Katsina naira 10,200 da wani abu ne. To ba za ku kau da mu ga irin waɗannan maganganun ba. Ba za ku kau da mu ba cewa lalle ne wa'anda kuka kawo gaba mun zo mun ce masu kowa ya je ya kawo mamu sahihancin cewa yana da ƙwaƙwalwa baya shaye-shaye. Irin wannan takardai wadda aka bamu ta cewa lalle mun je mun gwada bamu shaye-shaye, ɗan takarkarin ku su je ko ɗan takarar ku ya je ya hiddo mu takarda bai shaye-shaye domin mu yadda da sahihancin hankalin shi. Daga nan ma ne sai mu fara tunani shin za mu iya ko zuwa mu mara mai baya, dan ba za mu mara ma mahaukaci mai shaye-shaye baya ba. Mu komi namu kan addini muke yin shi, dan jihadi muka fito mu yi. Allah ya gaya mana cewa wala taqrabu salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taquluna wala junuba. To ba za mu bi ka ma wajen shugabanci ba idan kwakwalwarka ba ta aiki kana shaye-shaye.
Ba za mu bi ka ba. To ya za a yi mu ce mun bi wa'anda mun ce masu su je su yi gwaji? Domin duka jihar Katsina da kowa 'yan rajin kare haƙƙin bil'adama da masu son bincike sun ce akwai mashaya cikin mu 'yan takara. Mun ce to kowa ya je ya yi takardar shi, gashi na yi. Wani daga cikin 'yan takarkari ya je ya yi, shi ma ya yo nashi. To ganawa abinda muke so, ka je ka ba mu sahihancin kwakwalwarka baka shaye-shaye. In kai ne ko mai gidanka ko wane ne, ku je ku kawo mana sahihancin cewa ba ku shaye-shaye. Ga tawa takardan. Abinda muke magana, ba za ku kau da mu kan waɗannan abubuwan ba. Idan ka ji haushi yau, ka fito ka yo mana, ka tattaro 'yan jarida da kowa, mu zo ka tsaya ka ba da fitsarinka. Ba mu yadda ba ka je ka yi ka kawo fitsarin matarka ko na wani ƙananka ba a gwada. A'a, naka ake so a kawo mamu shaidu, dattawan jihar Katsina, mutanen kirki waɗanda za su yi shaida fitsarinka ne ka bada, ka nuna mana a gani, mu gani baka shaye-shaye. To daga nan ma sai mu fara tunanin idan mun ga cewa kana da kwakwalwan, ka san abin da kake na makama aiki, saboda ba irin tambelan da aka je aka yi a wuraren ayyuka ba aka dawo a ci gaba da kafa shi a nan cikin jihar Katsina ba, wanda jam'iyyar APC da 'yan takarkarinta suka yi, wanda an fito 2019 an mana alkawari, an ce za a kawar da mutum miliyan 100 daga talauci. Yau Nigerian Bureau of Statistics, National Bureau of Statistics ta fidda mana cewa mutum miliyan 133 suna cikin talauci a cikin jihar Katsina. Abin ya zama akasi. Ashe alkawarin fidda mutane miliyan 100 da aka yi, sai aka jefa miliyan 133 cikin talauci a yau. Su ne maganganun da muke yi da ku, ba wani abu muka ce ba. In ƙarya ne ku kuka fidda shi, gwamnatin ku ce, Bureau of Statistics ta ku ce ta fiddo shi kuma lokacin zaɓe. Abun ma da ya zo akasin haka, sai aka ce a arewa ne ake. Kuɗin tallafi da aka bada, biliyoyin kuɗi da aka bada, sai aka ce ashe a can ma Legas aka raba su. Kamar yanda a lokacin da na haɗu da ɗan takarkarinku ko 'yan takar, zan gaya maku irin ta'addanci da suka yi, da suka ƙara jefa mutanenmu cikin talauci, suka je suka bi suka yi neman suna da neman tallafi, domin sun san suna so su tsaya takara, suka je suka yi neman suna, wanda zan fallasa a gabansu duk ranar da muka haɗu da su a kowane wurin debate ne inda za a yi muhawara. Zan gaya ma kowa almundahanar da ya yi wanda bai cancanta ya zo ya jagoranci jihar Katsina ba. Saboda haka wannan su sani cewa lalle duk da muka haɗu da su zan gaya musu wannan almundahanar da suka yi, wanda kashi 65 na kuɗaɗen nan a Legas aka biya su. Inda kuma ke da talauci nan jihar ɓangaren arewa, gashi nan a jihar kama mutum kashi 48.8 ne suke fama da talauci, suke cikin rashin aikin yi, matasa. Kuma an ba ku wuƙa da nama, kuke da gwamnati, kuke da masu shirin gina kamfanoni ƙanana da matsakaitun masana'antu. Kun yi zo, kuke da jiha, kuke da komi, bashi kawai kuka ci, kun kwashe kuɗi, kun zo kun sayi ƙuri'a cikin dare guda, kun samu tikiti, kuna wannan biliyan guda ka saye ta, ka sayi local government yan ƙanana kuka kwashi wannan. So bayan wannan, idan ka bincika, ba inda aka yi zaɓe a jam'iyyar PRP inda wani ɗan takara ya kashe kuɗi wanda suka kai naira miliyan 5 kafin ya ci zaɓe. Ba inda aka yi wannan, aka yi son zuciya aka yi. An fiddo sahihan mutane ne domin mutane sun yarda da su, sun gane fasaha su, sun mine ne. To ba mu da inda za mu bi wani ɗan takara, kuma duk wani wanda ya fidda wannan ikirari ba gaskiya ba ne ba. Da wannan nike ce ma mutanen jihar Katsina, ina kira gare ku, ku buɗe idanuwanku, ku yi buɗe kunnuwanku, ku hankalta. Wa'annan mutanen sun san sun yi ɓanna, idanuwan su rufe suke, suna so su hau mulki, suna so su rufe ƙazantar da iyayen gidansu suka yi, suna so su ci gaba da irin fantamawa da zalunci da suka yi wurare da suka ga sun ji daɗin jini da kuɗaɗen al'umma, shine suke so su ci gaba. Ba mu tare da su, ba za mu taɓa yin tare da su ba. In ma za a yi tare, za mu yi tare ne da mutane da jam'iyya sahihiya irin tamu, su zo mu haɗa ƙarfi domin mu ga bayan wa'annan azzaluman. Shine kawai abin da za mu yi. Muna godiya, assalamu alaikum.